Dai Malama Aisha, masu kallon ki za su so su ji sunan ki na gaskiya.
Sunana Aisha Ibrahim, jaruma a cikin masana'antar Kannywood.
Malama Aisha, wani ra'ayi ne ko kuma wani jan hankali ya sa kika shiga harkar fim?
Eh to, gaskiya na daɗe ina sha'awar harkar fim. To kuma sai lokaci ɗaya Allah ya cika min burina, kuma ina jin daɗi da harkokin da nake yi. Allah ya shige mana gaba.
Aƙalla ba a ƙasar ba, yanzu fina-finan da kika yi za su kai kimanin guda nawa?
Eh to, duk da dai ba mu daɗe da farawa ba, fina-finan da na yi za su kai 7.
Waƙoƙi fa da ake yi da saurayi da budurwa, kimanin guda nawa kika yi a yanzu haka?
Eh to, gaskiya na yi waƙoƙi waɗanda gaskiya ban san adadinsu ba. Da kuma waɗanda suke a hannuna yanzu da aka tura min, yanzu ina da aikin waƙa zai kai guda 4.
A yanzu haka?
Tura min, yawwa.
To yanzu misali, fina-finan da kika yi, wane fim kika yi kika ji daɗin sa a ranki, wanda ke kanki kin ji daɗin aikin sosai?
To, na yi aikin da na ji daɗinsa sosai. Aikin da na ji daɗinsa sosai gaskiya ba wani aiki ba ne irin aikin su wani da ake ce masa Sasin. To na yi aiki da su, na ji daɗi gaskiya sosai.
To ya sunan fim ɗin?
Sunansa Sidira.
Ok, sunansa Sidira. Wane role kika taka a cikin fim ɗin?
Role ɗin da na taka a cikin fim ɗin, na zo ne a ƙawar Sidira.
Wace Sidira ɗin?
To wata ce ana ce mata Ruƙayya.
To yanzu wane shawara kike ba ƴan uwanki mata waɗanda suke cikin wannan masana'anta ta Kannywood?
To, shawarar da zan ba su shawara ce wacce take za ta amfani kowa. Duk wanda ya shigo wannan sana'a da ma wanda bai shigo ba, ya yi haƙuri da halin da zai riski kansa. Da daɗi da ba daɗi ka yi haƙuri, kar ka raina aiki duk ƙanƙantar shi. Kuma kar ka sa ran an kira ka aiki za a baka kuɗi mai yawa. Ka yi haƙuri. Duk da yanzu harkokin sai a hankali. Shi wanda ya kirawo ka kai masa aiki, kai ya taimaka ba shi ka taimaka ba.
Gaskiya ne.
Sabida yanayin aikin yanzu ya juya. Kai aka haska wa kyamara, kai za a gani.
Kuma kai za ka ci ribar abun ba.
Kai za ka ci ribar abun, ba shi zai ci ba. Shi abun da zai ci ɗan ƙalilan ne, kai kuwa dindindin.
Ka dinga samu kenan ko ga masoya.
A yi haƙuri da duk abin da aka samu, kar a sa rai, kar a ci buri.
Gaskiya ne.
Kuma a daina yaudarar iyaye da cewa an tafi aiki ba aiki aka tafi ba. Ka san a cikin harkokin namu akwai waɗanda suke ƴan ɓata gari ake ce musu ko me? Suna fake wa iyayensu da cewa sun taho aikin fim, kuma ba fim ɗin suke ba, suna can a gefe suna yawon su na banza. Alhalin ba lallai ma an taɓa haska musu kyamara ko so ɗaya ba.
Sai ƙarya ana fim ɗin.
Sai ƙarya ana fim ɗin.
Gaskiya ne.
Maza da mata mun san su, akwai su a cikin mu kala kala, a zo a kama gida a yi ta sheƙe aya ana abin da aka ga dama, duk dan a ɓata mana suna, a ɓata mana harkoki. Mu kuma da Allah muka dogara.
Gaskiya ne.
Allah shi zai shige mana gaba.
To gaskiya ne, Allah ya ƙara ɗaukaka tare da girma.
Amin, amin.
To yanzu mun gode da kallon tashar DZ Hausa TV. Wannan tattaunawa hira da muka yi da jarumanmu Aisha kaɗan ce, amma za ku samu gundarinta nan gaba. Da fatan nan gaban mun ƙara neman ki za ki ƙara zuwa ki ba mu haɗin kai 100%.